Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Yarima Saraki Cigaban Rumfar Bayi kashi na 6. Wanda marubuciya Khadija Bature Afrabai ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗin ku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Hanne ta ce, "Eh, ke ce mana Rumana, za ki iya aurensa." Rumana ta ji kamar a mafarki ne ma tambayar nan take zuwa mata. Hanne ta dafa ta. "Idan har ba za ki iya amincewa ba, na tabbata Gimbiya Juwairiya ba za ta yi miki dole ba." Rumana ta ce, "Wani ban gane ba, Hanne. Ya za a yi duk matan da ke duniyar nan a ce ni ce Gimbiya Juwairiya ta zaɓar wa ɗanta, kuma a matsayina na ƙasƙantacciya baiwarsu?" Hanne ta gyara zamanta tana faɗin, "Kina ji na Rumana, a nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba." Hanne ta ja numfashi sannan ta ce, "Zan faɗa miki babban sirrin da muka daɗe muna rufe shi a cikin wannan masarautar." Rumana ta ƙura mata ido tana sauraron ta, ƙirjinta kuwa bai bar bugawa ba. Amma Hanne ta ɗan saki murmushi, "Sai na ji amincewarki a kan maganar auren Yarima. Na san dai a jiya kin ga irin halin da ya shiga ko?" Rumana ta gyaɗa kai. Hanne ta ce, "To a gaskiya jiya mun ga babban canji a kan ciwon nashi. Don ba kamar kullum ba ne." Rumana ta ce, "Canji?" Hanne ta ce, "Ƙwarai kuwa. Usuli idan har aljaninsa ya hau kan shi, to fa sai hasken alfijir ya keto yake tafiya. Haka bawan Allahn yaron nan yake shan wahala abin tausayi. Amma a jiya kasancewarki a tare da shi sai al'amarin ya canja matuƙa. Mun gani a kan idonmu rungumar da kika yi wa Yarima, a take ciwonsa ya tafi. Wanda hakan ba ƙaramin mamaki ya ba mu ba. Shi ya sa ma Gimbiya Juwairiya take ganin kamar ke ɗin kina da wata baiwar da za ki iya zamowa sanadiyyar samun lafiyarsa." Rumana ta zaro ido, "Me yasa sai ni, Hanne?" Hanne ta ce, "A tun farkon samunsa da wannan ciwon, akwai masu magani da yawa da suka tabbatar mana da cewa idan har Allah ya sa Yarima ya yi aure ko ya haɗu da wacce za ta iya rayuwa da shi a yadda yake, to tabbas akwai yiwuwar samun lafiyarsa. A baya su mai martaba ba su ɗauki maganar mai maganin a bakin komai ba. Amma a yadda na lura yanzu sun fara aminta da waccan maganar ta wannan mai magani." Rumana ta ɗan yi wani nazari, ta san da cewa zuciyarta na matuƙar son Yarima Sadauki. Sannan tana so ta samu ƙarfin da za ta iya ƙwato musu ‘yancinsu ita da iyayenta. Ba ta da wata damar da ta fi wannan, tabbas addu'ar da take yi ne Allah ya amsa mata ta wannan hanyar. Kallon Hanne ta yi ta ce, "Kai tsaye na amince." Hanne ta saki murmushi ta ce, "Na ji daɗi da kika sadaukar da farin cikinki don taimakawa rayuwar wani. Zan sanar wa Gimbiya Juwairiya, na tabbata za ta ji daɗi matuƙa. Allah ya yi miki albarka." Hanne ta rungume Rumana tana murna sosai. Saraki ya samu sauƙin jikinsa matuƙa don yau ma ya shirya a cikin yadi kalar madara da alkyabbarsa mai aiki a jiki an saka wasu duwatsu masu ƙyalƙyali da ɗaukar ido. Sannan ya saka hularsa ya fito ya samu Cigari a waje. "Za mu je sashen Umma Khadija ne sannan mu wuce wajen Ummana." Cigari ya ce, "To ranka shi daɗe." Suna fita ne suka haɗu da Sadauki yana ƙoƙarin shigowa ciki.
Murmushi suka sakar wa junansu kafin Sadauki ya rungume Saraki yana murnar ganinsa cikin ƙoshin lafiya da ya yi. Saraki ya ɗago shi yana faɗin, irin wannan shigar sammako da wani labari ne? Sadauki ya ɗan juyar da ido yana faɗin, dama Umma Zainaba ce ta ce tana fada. Ta ce na faɗa maka ta yi fushi da kai. Sannan jiya Ibrahim ya dawo gari ya matsa min da tambayarka, na ce da shi ya shigo yau ya ganka da kanshi. Saraki ya ɗan yi murmushi, ai yau nake da niyyar fita na je na gaishe da su dama. Sadauki ya ce ya dai kamata ɗan uwa. A tare suka shiga sashen Umma Khadija a lokacin tana tare da Fadila wacce ta yi zugum ta kwaɓe fuska. Sadauki ya zauna yana faɗin, ya dai ‘yar ƙanwarmu? Fadila ta sake kwaɓe fuska kafin ta ce, wai ya Sadauki, Umma ce ke cewa wai za ta kai ni can ƙasar Zamfara na zauna da yaya Shafa'atu a can. Ni kuma ba na son na je. Saraki ya ƙaraso ciki yana faɗin, watai dai ku ba za ku yi hankali ba ko? Ke idan kika yi auren ba za ki so a je miki ba ko? Khadija ta ce yauwa faɗa mata dai Saraki, dama sun fi jin maganarka. Sadauki ya kamo hannunta, kin ga 'yar ƙanwarmu, ki je ki yi mata sati 2 kacal tunda an ce ba ta jin daɗi ne ko? Fadila ta ce amma ya Sadauki, ai akwai bayinta can, su me amfanin su to? Sadauki ya ce su bayi ba mutane ba ne ashe? Gaba ɗaya suka juyo suna kallon shi. Khadija ta katse shirin da cewa ‘yan biyu na ji daɗin ganin ku wallahi. Ta kalli Saraki ta ce, yauwa akwai wata ‘yar magana da nake son mu yi da kai Yarima. Ya ɗan gyara zamansa, Umma Khadija maganar mece ce? Khadija ta ja numfashi, kai dai ka bari sai gobe zan sanar da kai. Ya jinjina kai kafin duk suka miƙe suka yi mata sallama suka fita. Sun shiga duk ɓangaren matayen gidan sannan suka rabu akan Sadauki zai shiga fada wajen mai martaba. Shi kuwa Saraki ya yi hanyar sashen ummansu. Rumana ce a waje tana shara gaba ɗaya sai take jin maganar su da Hanne ta jiya kamar a mafarki. Tunani sosai ta zurma har ta kawo wajen bango ba ta lura ba tana ta tafiya abinta a kan ƙasa. Da sallamarsa ya shigo cike da ƙasaitarsa sai hango ta yayi tana tafiya saura ƙiris ta buge da bangon da ke gabanta. Da sauri ya ƙarasa ya sa hannunsa saitin wajen da kanta ya buga ƙum, sai a lokacin ta dawo cikin hankalinta. A firgice ta ɗago sai ganin hannu ta mai taushi da wani ƙamshi da ya mamaye mata hanci. Da sauri ta juyo ai kuwa ta ci karo da shi. Ta sake ɗagowa tana kallon shi, Sadauki ta faɗa a zuciyarta. Ɗauke hannunsa ya ja baya kaɗan yana faɗin, tunanin me kike haka? Rumana ta yi ƙasa da kanta. Allah ya huci zuciyarka ranka shi daɗe, amma babu tunanin da nake ni kawai ban lura ba ne. Yarima ya jinjina kai kafin ya juya ya shige ciki abinsa. Yana shiga ya iske Gimbiya Juwairiya zaune a kan kilisarta. Hanne na gefe tana matsa mata ƙafarta. Gaishe da ita ya yi cike da girmamawa ta amsa a sake sosai har shi kansa. Sai da ya mamakin ganinta cike da farin ciki wanda ya daɗe bai ganta a hakan ba. Murmushi ya saki yana yi wa Allah godiya farin cikin da ya ba wa mahaifiyarsa tun bayan da wannan ciwon ya same shi, ya daina ganinta a haka. Juwairiya ta ce, Yarima idan an jima ka zo ina neman ka, akwai wata magana da nake so mu yi mai mahimmanci ka ji? Yarima Saraki ya gyaɗa kai, babu damuwa Umma zan shigo. Yanzu dai gidan kawu Magaji nake so na shiga, Sadauki ya faɗa min Umma Zainaba na ƙorafin rashin zuwa na. Juwairiya cike da murna ta ce yauwa to dama akwai saƙon da nake so na aika wa Zainaba. Ta kalla ni, je ki ki kawo min shi. Hanne ta miƙe ta shiga uwar ɗaki daidai lokacin kuma Rumana ta shigo falon ita ma.
Juwairiya ta kalli ƙullun da ta ce, "Ne ki ba wa Rumana." Sai ta riƙe su su tafi tare. Saraki ya yi saurin kallon Umma, ta sakar masa murmushi kawai ta ce, "A gaishe da su." Saraki ya miƙe a nutse ya fice waje. Rumana ta bi bayan shi. Suna fita ya tarar da Cigari yana jiransa. "Mu je kawai," ya faɗa masa suka fara tafiya. Rumana na biye a bayan su har suka kawo ƙofar masarautar, suka amshi kati na fita, sannan suka hau hanya. Rumana raguwa ce sosai a wajen tafiya. Tun tana tafiya cikin daɗin rai tana kallon gari har suka fara yin mata nisa sosai. Cigari ne ya lura da hakan don shi gogon naku yana gaba abinsa. "Ranka shi daɗe," ya faɗa yana nuna masa ita can bayan su tana jan ƙafa kamar ta fashe da kuka, ga kuma wani uban ƙulli a kanta. Saraki ya tsaya yana nazarin ta, ta yi zufa sharkaf, gashi daga gani ta gaji. Cigari ya kalle ta ya ce, "Mu ɗan huta a nan," ya nuna wani ƙarƙashin bishiya mai inuwa. Cigari ya gyaɗa kai kafin ya ƙarasa wajenta ya amshi kayan hannunta. Ita dai da kallo take bin sa. Ya ce da ita, "Mai girma Yarima ya ce za mu ɗan huta a can." Ya nuna mata ƙarƙashin bishiya da Yarima ke a tsaye yana neman abin zama. Gyaɗa kai ta yi suka ƙarasa wajen yana zaune a kan wani dutse. Ta samu waje ta tsuguna, Cigari kuwa tsaye a bayan shi. Sun yi minti 2 a haka shiru, sai saukar numfashinta kawai kake ji. Saraki ya miƙe suka bi shi da kallo. "Zo ki zauna," ya faɗa yana nuna mata inda ya tashi. Rumana ta saki baki tana kallon shi. Cigari ya ce, "Ki zauna aka ce." Ta miƙe ta je ta zauna tana mamakin irin tausayinsa, sam ba shi da son kanshi. Saraki ya tsaya a tsaye har suka yi minti 15 a haka kafin ya kalli Cigari ya ce, "Mu je." Lokacin da suka isa can gidan da Zainaba da Magaji, Ibrahim suka iske a waje yana wanke dokinsa, ga bawansa a gefe yana ɗebo masa ruwa. Ganin Saraki ya saki moɗar da ke hannunsa ya yi waje da saurinsa ya rungume shi yana murna sosai da ganin shi. Saraki shi ma ya ji daɗin ganin abokin nasa, ɗau shi ya ce, "Na yi fushi da kai Ibrahim, a ce ka yi tafiya sai dai na ji daga wajen mai martaba." Ibrahim ya ce, "Ka yi haƙuri ranka shi daɗe Yarima, kuma sarkinmu na gobe. Mu fara da shiga ciki ka gaida su Umma ko?" Suna shiga cikin gidan, a tsakar gida suka tarar da Zainaba da Rashida suna hira, ga bayi nan suna ta zirga-zirgarsu. Da murna sosai Zainaba ta tare shi tana farin cikin ganinsa a cikin ƙoshin lafiya. Rashida kuwa sai binsa take yi da kallo, ita dai kam tana ganin kwarjininsa da yawa. Sai ta yi ta ganinsa kamar wani muskili da baya son mutane. Duk da dai yana shiri da yayanta sosai, yana kuma daraja ummarsu da abbansu. Zainaba ce ta shigo Rumana da ke ta laɓewa a bayan ƙofa. "A Yarima, ai sai ka ce min da baƙuwa kake tafe." Sai a lokacin ya juya ya hango ta da ƙullin kayanta. "Eh, saƙo ne Umma ta aiko miki." Da hannu ya mata nuni da ta ƙaraso inda suke. Ya amsa ƙullin ya miƙa wa Zainaba yana faɗin, "Gashi nan." Ta amsa tana faɗin, "Zo Rashida, shigar min da shi ciki." Abinci mai rai da lafiya Zainaba ta shirya wa Saraki, dambun tsaki ne da miyar ɗanyen kifi da kayan lambu, sai shinkafa mai haɗin hanta da kuma lemun abarba. Yana zaune a saman dadduma tare da Ibrahim suna ci ya tuna da Rumana da ke waje. Sai a lokacin ya juya gefen Rashida da ke duba wani littafi ya ce da ita, "Ki je ki saka a bawa yarinyar da ke waje abinci." Rashida ta ji muryarsa har cikin ƙwaƙwalwarta, ta yi kasake tana maimaita kalamansa. Gaba sai ta ma kasa miƙewa ta aiwatar da umarnin nasa. Magana sai ka ce mace. Ibrahim ya daka mata tsawa, "Ke ba kya ji ne ko rainin wayo ne hakan?"
Rashida ta firgita ta miƙe tsaye ta fice. Ko da ta fito ta tarar da Zainaba har ta zuba wa Rumana abinci suna ta 'yar firarsu. Rashida ta saki numfashi kafin ta koma cikin falon tana faɗin Umma ta zuba mata. A tunaninta Saraki zai amsa da to, sai ta ji shiru kamar ba shi ne ya aike ta ba. Ko kallon ma inda take maganar bai yi ba, ta juya ta sanyaye ta wuce abinta. Sai kusan yamma sannan Yarima ya samu Zainaba ta amince da ya tafi, don riƙe shi ta yi da hira ta ce yau sai ta ga ƙarshen muskilancinsa. Ibrahim ne ya shirya don yi masa rakiya har cikin masarautar. Suka yi sallama da Zainaba sannan suka hau hanya. A wannan lokacin Cigari da Rumana ne a can baya, sai Ibrahim da Saraki a gaba suna ta hirarsu. Abin da ta lura da shi shine Ibrahim ɗin yana matuƙar son Yarima. Har suka shigo cikin masarautar sannan ne Rumana ta kalli Cigari ta ce, ni zan koma sashen Gimbiya Juwairiya. Ya amsa mata da to, ta yi gaba abinta. Saraki ne a gaban Gimbiya Juwairiya bayan ya koma sashensa. Ya watsa ruwa ya huta, sai a lokacin ya tuna da nemansa da take yi. Juwairiya ta kalli ɗan nata cike da so da kulawa ta ce, kana ji na Saraki? Ya ɗago ya kalle ta, ina jin ki Umma. Juwairiya ta ce, ka san dai duk duniyar nan baka da wanda yake son ka da alkhairi kamar ni ko? Saraki ya gyaɗa kai. Kuma kai da kanka ka san irin rayuwar da na yi a baya. Ya sake gyaɗa kai. To ina baka umarni a matsayina na mahaifiyarka da ka auri wannan yarinyar Rumana. Saraki ya yi kasake yana kallonta, wace ce kuma wata Rumana? Dan ya ma manta da sunanta. Me yasa wai iyayensa ba za su fahimci halin da yake ciki ba ne? Wancan karon mahaifinsa ne ya kawo mishi wannan matar, yanzu kuma mahaifiyarsa ta kawo masa wata ita ma. Juwairiya ta ce, kana ji na? Saraki ya ce, Umma wace ce kuma Rumana? Juwairiya ta ɗan sauke numfashi, yarinyar nan wato sabuwar baiwa ta. Cikin tashin hankali ne ya ce, baiwa kuma? Ya furta a sufutar baki. Juwairiya ta banka masa harara, e baiwar, ka manta da uwar taka wace ce a baya? Ka manta irin rayuwar da na yi? Ni da a ƙarshen bauta ma haihuwa aka yi a cikin rumfar bayi, ƙarewa kenan. A haka kuma mahaifinka ya gani ya so ni ya kuma aure ni a yadda nake. Sannan ni ina ji a jikina wannan yarinyar alkhairi ce a gare ka. Don haka ina so gobe idan ka je wajen mai martaba ka faɗa masa ka amince da auren Rumana. In dai har ni ce na haife ka, kana ji na? Sai gaba ɗaya yanayinsa ya canja, ba wai don zai auri baiwar mamansa ba a'a, sai don bai shirya auren kowace mace ba a yanzu bayan abin da ya faru da Salma. Shi ya sa mai ya sa iyayensa suke son aurar da shi ya rasa dalili. Ya subuce wa auren Maryuda, yanzu kuma sai ga wata Rumana. Gyaɗa kai kawai ya yi don ba zai taɓa iya yi wa mahaifiyarsa musu ba. Ya miƙe mata sai da safe ya fice, kai tsaye sashen ɗan uwansa ya nufa. Cike da mamakin ganinsa a wannan lokacin Sadauki ya zauna a gaban shi yana faɗin, ɗan uwa da fatan lafiya ko? Saraki ya buga uban tagumi kafin ya sanar da shi duk yadda suka yi da umman tasa ɗazun. Sadauki ya zara ido cike da tsantsar mamakin hukuncin da mahaifiyarsu ke niyyar zartarwa wa ɗan uwan shi. Ka auri baiwa fa ka ce. Saraki ya harare shi, ka san fa halin Umma, ka san kuma irin rayuwar da ita ma ta tsinci kanta a baya. Don haka ni ba na ƙyamatar yarinyar, kawai dai ina tsoron abin da zai je ya dawo ne. Sadauki ya ja numfashi yana tausaya wa ɗan uwan nashi. Dafa shi yayi yana faɗin, ɗan uwa ka kwantar da hankalinka. Na tabbatar a wannan karan babu abin da zai faru.
Saraki ya shiru kawai kafin ya shiga cire alkyabbar jikinsa yana faɗin, "Ni fa nan zan kwana, don haka ka saka a yi maka wata shimfiɗar." Sadauki ya ce, "Sannu da mulki, Yarima." Yarima ya kwanta a gefensa yana dariya. "Sai dai mu kwana a matse, wallahi ba za ka saka ni neman bayi a wannan daren ba." Sosai suka ci 'yar hirarsu har bacci ɓarawo ya ɗauke su. Washegari kuwa da safe Sarki Jalal ne ya shirya taro na duka, wato royal family, taro ne na family ɗin gaba ɗaya. Don haka kowa ka gani a cikin yaran to suna da ta shirin tafiya sashen nasa ne. Kafin ka ce mai kowa ya hallara, duk da dai Hamza da Turaki ne ba sa nan. Jalal ya kalle su cikin ƙasaitarsa ya shiga gabatar musu da hukuncin da suka ɗauka shi da matarsa, wato Juwairiya. Gaba ɗaya falon mamaki ne ya kama su, kowanne ya kalli fuskar za ka fahimci zancen ya ɗan girgiza su. Surayya da Khadija kam ba su ce komai ba don su kam sun san komai. Nafisa da Samira ma shiru suka yi, sai 'yan matan ne kawai ke ta surutai ƙasa-ƙasa. Halimatu kuwa kamar ta mutu haka take ji. Ji take kamar ta tashi ta fayyace wa kowa irin son da take yi wa Saraki. Shi kuwa Saraki shiru ya kawai, don kafin su zauna wannan taron sai da jakadiya ta je ta yi kiransa suka zauna. Zanta da mahaifinsa ya kuma tabbatar masa da cewa ya amince. Jalal ya ce, "Yanzu zan saka a kira min Magaji don na samu da labarin dawowarsa ƙasar. Zai shige wa yarinyar nan gaba a matsayin wakilinta. Zuwa nan da yamma zan ɗaura musu aure, sai dai ba za mu yi biki ba har sai ƙarshen wata idan za a yi ɗaurin auren Sadauki." Juwairiya murna kuma ta yi sosai, sai godiya take yi wa Jalal ɗin. A haka taro ya watse. Kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Batul ce ta tsare Juwairiya da tambaya, "Wai Umma, me yasa za ki yi wannan haɗin? Ki haɗa Yarima da wannan yarinyar a matsayinta na baiwa." Jawahir ta ɗan taɓo ta tana mata nuni da ta yi shiru. Juwairiya ta kalle ta da kyau ta ce, "Ina tunanin kun san ko wace ce mahaifiyar taku kafin ta zamo matar baban naku ko?" Batul ta yi shiru. Juwairiya ta kalla ne ta ce, "Ki je da Rumana can gidan Zainaba, na aika mata da saƙon zuwanku, sannan ina so ki samo mata baiwarta wacce muka aminta da ita." Hanne ta ce, "An gama, ranki ya daɗe." Ai kuwa Hanne da kanta ta shirya Rumana cikin kaya masu tsafta. Sannan ta samo doki da dogarai suka kai ta har cikin gidan Zainaba, wacce dama jiransu kawai take yi. Zainaba da kanta ta riƙo Rumana ta kai ta har cikin ɗakinta, bayan ta saka suka shirya mata ruwan wanka mai haɗe da sinadarai masu ƙamshi da kuma amfani a jiki. Bayan ta wanke ta tas sai kuma suka yi mata wankan madara wanda shi ma al'adarsu ce. Rashida kam al'amarin mamaki ya so ba ta sosai. A ce duka-duka kwanaki 2 da zuwan yarinyar nan tare da Yarima a matsayinta na baiwarsa. Amma yau wai rana tsaka aurensu ake yi. O Allah mai iko. Da yamma kuwa yarda mai martaba Sarki Jalal ya faɗa cikin fadarsa Magaji da kansa ya zamo wakilin Rumana bayan sun ‘yanta ta. Sannan aka ɗaura auren Saraki da Rumana kan sadaki mafi cancanta. Saraki na ƙunshe a sashen Sadauki, ko fita ya kasa yi gaba ɗaya, tunani ne ya cunkushe masa cikin zuciyarsa. Wai yau aka ɗaura masa aure bacin ya yi ƙoƙarin kaucewa wani auren sati 3 da suka wuce. Yanzu kuma Allah ya ƙaddara masa nasa auren, kuma ma ba wata ba face baiwarsa. Zazzaɓi ne mai zafi ya rufe shi. Ibrahim, Abubakar da Sadauki ne suka shigo cikin ɗakin da sallamarsu. Ibrahim ya ce, "Ango, ka sha ƙamshi." Ya ƙarasa gaban gadon yana ƙoƙarin janye bargon da ke jikinsa.
Sadauki ne ya zauna kusa da shi, Abubakar kuwa a tsaye yake yana kallon su. Ganinsa suka yi yana ta rawar sanyi, gaba ɗaya jikinsa a jiƙe da zufa. Subhanallah duk suka faɗa a tare suna mamakin mai ya same shi haka, bacin da safe da ya tashi lafiya salau. Ibrahim ya ce bari na je na sanarwa Umma Juwairiya. Sadauki ne ya yi saurin riƙo shi yana cewa a'a, kada ka faɗa wa Umma, na san tana cikin mutane yanzu. Ya kalli Abubakar ya ce ka je ka sanarwa Umma Surayya sai ta zo ita. Abubakar ya amsa da to, sannan ya fice. To uwa, a nan za mu dakata sai kuma gobe insha Allahu. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Yarima Saraki, ci gaban Rumfar Bayi, wanda Khadija Bature ta rubuta. Ni kuma Abba Apex nake ce muku bisalam, kwana lafiya.